Dai na so nuna mana cewa idan har sahabbai da suka rayu da annabi, manya-manya daga cikin sahabbai, suna samun saɓani a sos guda ɗaya, maganar ta wace ce? Ta annabi. Amma wancan ya fahimci wancan, wancan ya fahimci wancan, wannan na nan birjik a tarihin sahabbai da kuma tarihin zamansu. To ashe kenan wannan yana nuna mana yadda ya kamata mu riƙa ladabin zama da saɓanin da ke tsakaninmu, musamman a addini, kafin kuma saɓani a mene? A rayuwa. Ba zai yi mu fahimci abu iri ɗaya ba, ba zai yi mu ra'ayi iri ɗaya ba. Eh, wata ran in ka ja, wata ran ka saki, dole a riƙa samun bambancin mene? Bambancin ra'ayi. Yan uwana ɗalibai da suke da ta'assubanci, dukkan abin da malam wane ya ce lalle lalle shine daidai, duk wanda ya saba maka a kai shi dan bid'a ne, duk wanda ya saba maka a kai shi jahili ne, duk wanda ya saba maka a kai shi kaza ne. Ba haka sahabbai suke mu'amalantar junansu ba. Kuma dukanmu nan da mu da malaman namu da malaman malaman namu har zuwa wani wuri mai nisan gaske, duk wani saɓani da za a kawo za ka samu ba daga ajihunsu suka fito da shi ba, daga su wane ne? Magabatan malamai. To su da suka saba, ya suka mu'amalanci junansu?
Sun zauna lafiya.
Na fata mun fahimta. Matuƙar ba san rai ba ne. Da zama tattauna da wani bawan Allah kan wannan matsalar, irin yadda ɗalibai da kuma mutane suke da zafi akan al'amura.
Haka ne wallahi.
Eh, ya kamata mu riƙa sassautawa. Mun saba da wani akan kaza, yana nashi ina nashi. Shi dan uwan kamar yadda muke tare da shi, shi na da fahimtar in an ɗago ruku'u za a bar hannu a ƙasa ne, haka ne ko? Wasu na da fahimtar in an ɗago ruku'u za a mai da hannu ina? Ƙirji. Malamai suna da saɓani akan wannan matsalar, kuma kowa yana yin mene wanda ya gamsu da shi. Wani kuma yana yin dafa duka ne, in ya gaji ya saki hannu, in bai gaji ba ya riƙe shi, kowa da yadda yake yi. To bai zama sanadiyyar mene? Saɓanin rigima ba. Bai zama sanadiyyar zaka ce ma wani ɗan wane, wani ɗan bid'a ba ne. Da saboda haka wannan shine abin da ya faru. Ku duba abin da Aisha ta ce, Allah ya ji kan wani, uzuri ta riƙa nema masa, bai fahimta ba ne ko kaza ne. Ba bakar magana ba cewa ni kwa gaya mun fatawa, ni da ya mutu a ɗaki na, ni da ya mutu a kan cinyata, ni da kaza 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 kaza, kwa gaya mun fatawar annabi. Ba wannan alfaharin ke ba. Allah sa mun fahimta. To abin da malamai suka ce shi ne abin da ake nufi da cewa mamaci ana masa azaba da azaba.